الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da mu akan wannan feji mai albarka, fejin Sarki Zaki MKK na Rasulun Amin, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau kamar kowane ranar Asabar,
Network.
Jihar Adamawa, Najeriya. Shehi insha Allahu a yau ya zaɓi topic, ko in ce maudu'i, wanda zai mana karatu a kayi, wanda shine matsayin nasabar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mun sani kowane ɗan adam yana da nasabarsa, amma nasabar tana da tasiri, sa'annan kuma takan yi ƙarfi, takan zamto tana da daraja ne gwargwadon waɗanda suke cikin wannan.
Na'am.
Alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Abu Junaid. Network ya samu matsala ko ba na jin ka?
Na'am, network ɗin ya ɗan ɗauke, na'am, insha Allah. Eh, mun riga mun yi ba kai tsaye, muna ga za a iya shiga cikin maudu'in.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن قطب المختوم وبرزخ المعلوم سيدي أحمد تجاني الطود الشامخ الفائض النور والبركة، الذي يقول: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. ورضي الله تبارك وتعالى عن خليفته على الإطلاق سيدي إبراهيم نياس الذي يقول: تمسك بأذيال النبي متابعا مذاهبه فالمحدثات فلا لا. Amma ba ‘yan uwa wanda muke tare da su a wannan lokaci, a musamman Malam Abu Junaid sahibul himma, da wanda dai muke tare da su a duk sati, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar yadda aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani dai, sati da ya gabata mun yi karatu akan ra'ayin malamai akan Sheikhul Islami Ibn Taymiyya. To na so a ce maudu'in ya ci gaba, kuma sai zama abubuwa sun yawa. To muka ce maimakon a yi shiru, to bari mu yi karatu akan tsarkin nasaba ta Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka abin da ya kwaɗaitar da ni in yi magana akan tsarkin nasaba ta Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, akwai ɗan uwa da ya min text, akwai wanda kuma ya sake bi na ta WhatsApp, ya ce yana son a yi mishi bayani akan hadithin nan wanda yake magana akan cewa a Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya fassara ayan wa taqallubaka fi sajidin akan cewa min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan. To wannan hakan sai an faɗaita ni, saboda na ga galibin mutane suna ɗan da rauni wajen sanin nasaba ta Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan abun shine ya ja kake ganin a wa'yansu suna sakin harshe akan wannan janabin, har suna faɗin miyagun maganganu akan abun da ya shafi iyayensa da kuma wato wani abu daban. To amma duk da abun ya zo a rugurguje, a yanzu ma kamar da na faɗa ma daga wajen wani maulidi nake, To insha Allah za mu dai ɗan mata tara ko minti 30 muka samu sati sai mu yi abun ɗin yadda ya kamata. To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, akwai hadisai ingantattu wanda wannan hadisan suna nuni ne akan cewa dukkanin wani asali daga cikin asalulluka na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi Adam alaihi salam har izuwa mahaifinsa Sayyidi Abdullahi radiyallahu anhu, fa huwa min ghairi ahli qarnihi wa afdalihim, suna daga cikin fiyayyun wato ma'abuta karnin su da kuma fifiko. Ma'ana tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Abdullahi a mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin wani mutum wanda ya zo a cikin wannan tsatson za ka samu cewa ya zama shine mafi karimci, mafi daraja, mafi addini, mafi mutunci, mafi adala, mafi amana, mafi hikma, mafi kasaita, mafi tumbatsa, mafi cancanta, mafi komi.
Allah ya saka.
Wannan akwai hadisai, kuma insha Allahu za mu yi karatu mai dogon zango akan wannan maudu'in, domin galibin hadisan 'yan izala ba
Na'am.
To wannan hadisai suna nan da yawa, kuma za mu yi karatu mai dogon zango a kansu, domin galibin 'yan izala ba sa son ana fassara wayannan hadisan. A yi haƙuri da mu, mu fa 'yan gar da gar ne. Yawwa, tunda ba zagi ba ne, gaskiya ce a yi. Don na ce akwai wani karatu da zan yi akan Sayyidina Aliyu insha Allah, don ba na son a ce min dan shi'a, zan yi karatu insha Allah a kansa, amma sai mun gama wannan maudu'in insha Allah. Wannan hadisi da zan fara kawowa a wannan maudu'i, kace?
Na'am, mukan ce ko ba idan aka ce gaba ɗaya, in aka ce su wane, sai kamar ana nufin duka gaba ɗaya kenan, wanda ana samun ɗaiɗaiku haka waɗanda sukan zamto zuzi a cikin ko da fahimtoci na da suke tafiya a kayi shi.
Eh, haka ne, amma akwai wani hukunci da ake cewa wai aƙalla tabi'ul aksara, kamar yadda su ma suke ɗaura mana wannan hukuncin, aƙalla tabi'ul aksara. Yawwa, saboda haka waɗanda suke da saɓanin wannan ra'ayin a cikinsu ai ‘yan kaɗan ne, su ne aƙal, saboda haka za mu buga su cikin aksara, kamar yadda mu ma ba a yi mana wannan adalci. Hadisin da zan fara kawowa akan wannan hadisin da zan fara kawowa akan wannan maudu'i namu shine shahararren hadisin nan na Wasila ibn al-Asqai, wanda wannan hadisin al-Imam at-Tirmidhi ya kawo shi a cikin sunan nashi, kusan ma da shi ya buɗe Kitabul Manaqib. A cikin Kitabul Manaqib da shi ya buɗe sa, shine farko a sama. Sannan Imam Muslim ya kawo hadisin a cikin sahih nashi, amma lafazin yana ɗan da bambanci, ya ɗan takaita akan lafazin Imam Tirmidhi. Imam Ahmad ma ya kawo shi a cikin Musnad, sannan Ibn Hibban ya kawo shi a cikin sahih nashi, sannan At-Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Kabir, sannan shi kansa oga kwata-kwata Al-Hafiz wannan Imam Al-Bukhari ya kawo shi a cikin At-Tarikh Al-Kabir nashi a farko farkonsa. Yawwa, sannan da yawa dai hadisin shahararren hadisi ne, sanannen hadisi ne. Lafazin Tirmidhi cewa yake yi: inna Allah astafa min waladi Ibrahima Isma'il, wastafa min waladi Isma'il bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Abun da yake magana akai ya ce shine Allah tabaraka wa ta'ala ya duba ya zaɓa, ma'ana kaman a ce an tankaɗe an rere kenan. A cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salam, kaf ɗinsu baki ɗayansu, wanda Allah ya zaɓa shine wato Ismail.
Annabi Ismail. Ismail ɗin nan wanda Alƙur'ani yake jinjinawa ɗin nan. Allah ya ce wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbih mardiya. Wannan yana daga cikin wato iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Annabi Ibrahim. Wadda min walad Ismail bani Kinana, a cikin 'ya'yan Annabi Ismail kuma sai Ubangiji dukkaninsu zaɓaɓɓu ne, sai ya sake tankaɗewa ya rereye ya zaɓi Banu Kinana. A cikin Banu Kinana dukkaninsu zaɓaɓɓu ne, sai she Ubangiji ya sake tankaɗewa ya rereye sai ya zaɓi wato Qurayshawa. A cikin Qurayshawa Ubangiji ya sake tankaɗewa ya rereye sai ya samu Banu Hashim, ya zaɓi Banu Hashim. A cikin Banu Hashim Ubangiji ya sake tankaɗewa ya rereye sai ya zaɓi waye? Wastafani min Bani Hashim. Sai aka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Banu Hashim. Shi da shehu ya ce qad min kulli awalimi asluhu kama ikhtira wa ikhtirat lidhaka fi'alu. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. To wannan hadisi idan mutum ya kula zai in ya kalli hadisin nan zai fahimci cewa wannan hadisi yana nuna maka cewa gidan su manzon Allah babu irin wannan gidan. Kakanni na manzon Allah babu irin wannan kakannin. Fagen komi da komi. Sallallahu alaihi wasallama. Sannan hadisi na biyu, ga wani hadisi wanda al-Imamu Tirmizi ya kawo shi, wanda wannan hadisin ya kawo shi ne hadisin daga Al-Muttalib ibn Abi Wada'a, yake cewa ja al-Abbas ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ka'annahu sami'a shay'an. Yace Abbas ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kai kamar dai ya ji wani abu, ma'ana kamar ya ji wani abu ko a na ko an aibata nasabar su ko makamancin wannan dai, kamar dai ya ji wani abu wanda bai mai daɗi ba. To da ya zo sai ya ga manzon Allah, shi da aka ce faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama alal minbari. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ya tashi ya tsaya a saman minbari. Faqala, sai ya tambayi mutane ya ce man ana, waye ni? Faqalu anta rasulullahi alayka salam. Suka ce ai kai ne manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ka, ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ka. Suka mai sallama. Qala, sai ya ce ana Muhammad Ibnu Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib, ni ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Sai ya ci gaba da cewa ya ce inna Allah khalaqal khalqa faj'alani fi khairihim thumma ja'alahum firqataini faj'alani min khairihim firqa thumma ja'alahum qaba'ila faj'alani min khairihim qabila thumma ja'alahum buyutan faj'alani min khairihim baitan wa khairihim nafsan. Wannan hadithin Tirmidhi kenan. Yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci halittu, da ya halicci halitta sai ya sanya ta ta rabu gida biyu, firqa biyu. Sannan da ya raba ta gida biyu sai ya sanya sun maja'alahum firqatani faja'alani min khairihim firqa, sai ya sanya ni daga cikin firka wadda tafi kairiya ga baki ɗaya. Inda ana maganan kairiya ce, to firkar da nake ciki, in ji manzo Allah, tafi kowace firka kairiya. An ce firka ma'ana na halitta kenan. Sun maja'alahum qaba'ila, sannan sai ya sanya su kabiloli daban-daban, kabilar kaza, kabilar kaza, kabilar kaza. Yace faja'alani min khairihim qabila, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni daga cikin kabila wadda ita ce tafi kairiya ga baki ɗaya. Babu wata kabila wadda ta kai kabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ne ya ja kake ganin ainihin wato ahbabu a wanda suka ɗanɗani zauƙi na soyayyar manzon Allah, idan ka haɗu da su, idan dai har sun san ka iya larabci, To ba za su yi maka wani yare ba sai Larabci, saboda shauƙin yare ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani malamin mu ya gaya mana, ya ce mana Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, shi in dai ka iya Larabci to ba zai yi maka wani yare ba sai Larabci, saboda yare ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan manzon Allah ya ci gaba da cewa, ya ce summa ja'alahum buyutan, sannan Allah da ya yi ƙabilu sai ya sanya su gida gida, banuwa ne banuwa, gidan suwa ne gidan suwa ne. Yace fa ja'alani min khairihim baitan wa khairihim nafsan. To sai Allah ya sanya ni na fito a cikin gidan da ya fi kowanne gida, sannan na fito a karan kaina a mutum wanda ya fi kowanne mutum. Saboda haka babu wani baba wanda ya kai baban manzan, babu wani uba wanda ya kai baban manzan Allah, babu shi. Sannan babu wata uwa wadda ta kai mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wani baba ba yadda nasaba wadda take da irin wannan nasaba, duk wata uwa ba ta da nasaba wadda take da irin wannan nasaban. Kuma za mu ci gaba, kamar yadda na ce karatun nan mai dogon zango ne, sai a yanzu ne ma nake jin karatu ne mai faɗin gaske, ya kamata mu faɗaɗa shi, domin mutane a yanzu suna buƙatar sanin wannan abu. Saboda babban abun da ya janyo ake su baka a wannan janabin, akwai ƙaramcin wayanda suke magana a kan shi. Wanda za a ga mutum yana a cikin masallaci yana riƙe da speaker ya kira iyayen manzo Allah ya kai su wuta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma har yanzu ana kan wannan abu. Wannan kuma dama aqida ce ta izala na gaskiya. Dan izalan gaskiya dama yana ganin iyayen manzon Allah ƴan wuta ne, sai dai jabun dan izala shine baya gani haka. Amma in dai aqidar su ta gaskiya ce, to wannan shine abun da suke kai. Kuma rashin karanta, ai ba san da wannan hadisan bane. Me yasa ba sa karatu akan su? Me yasa ba sa karatu akan su? To wannan kenan. Wannan hadisin shi ma in ka kalle shi duka yana hadisai biyun nan duka suna share fage ne fa wajen nuna ma mutane waye ne mahaifin manzon Allah, wajen nuna wa mutane waye mahaifiyar manzon Allah. Manzon Allah ya ce gidanmu ya fi kowanne gida, kabilar mu ta fi kowace kabila. A kalli wannan magana ba karamar magana ba ce.
Na'am, na'am.
Sannan in ka dawo akwai wani hadisi wanda wannan hadisin yana daga cikin hadisan Abdullahi ibn Abbas, wanda ina ganin Al-Bazzar ya kawo shi a cikin musnadinsa, sannan ina ganin As-Suyuti ma ya kawo shi a cikin Masalikul Hunafa in ba na manta ba. To abinda Abbas yake cewa, Abdullahi ibn Abbas kenan, yake cewa dakhala nasun min Quraishin ala Safiya bintu Abdul Muttalib. Yace wa'ansu mutane daga cikin Quraishawa sun shiga wajen wato Safiya bintu Abdul Muttalib. Da suka shiga wajenta, faja'alu yatafakharuna wa yadhkuruna al-jahiliya. Sai suka sanya suka yi ta ambaton abubuwa na jahiliya, suna ta hira, suka kutsa cikin abubuwan jahiliya, suna ta alfahari da wasu abubuwan su, wannan ya ce gidanmu kaza, wannan ya ce gidanmu kaza, mu kaza kaza kaza. Mana suna tuno jahiliya, su suna ganin inda ba dan musulunci ba, in za a koma jahiliya to su ma suna da abun alfahari a ƙabilunsu. Suna ta faɗa. To ita kuma Safiya sai ta ce, buɗan bakinta, sai ta ce minna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ta gama da su. Ta ce to mu kuma a cikin akwai manzon Allah. Idan ku banuwa ne kun ce mu kabilar mu kaza ne kaza ne, wannan sun ce kaza ne kaza ne, wannan sun ce kaza kaza ne, kowa ya san ne laɓe da shi. Ta ce to mu kuma mu Banu Hashim, to mu kuma akwai manzon Allah a cikin mu. Kaga ai an kure ai.
An gama ta ƙurungus.
Manzon Allah a cikin mu. To kaga ko tun da ta kure su yaya za su yi? To sai suka yi wata kalma mai nauyi wadda ba sai mun kawo ta ba, suka yi wata kalma dai haka mai ɗan nauyi. To ita kuma Safiya sai ta gaya wa manzon Allah. Da ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Fa ghadiba, manzo Allah sai ya fusata, yayi fushi. Wa amara Bilalan, sai ya umurci Sayyidina Bilal radiyallahu anhu, yace ya kira mutane. Sayyidina Bilal ya kira mutane. Manzo Allah ya tashi akan mimbari sai ya ce, Ayyuhan nas, ya ku mutane, man ana, waye ne ni?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tambaye su yace, waye ne ni? Qalu anta rasulullah, suka ce ai kai ne manzon Allah. Qala insubuni, yace ku nasabta ni, ku faɗi nasaba ta tuku. To shine suka ce kai ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Suka faɗi haka. Manzo Allah sai yace, fa ma balu aqwamun yanziluna asli, yace to menene ruwan mutane, me ya shafi mutane suke saukar da asali na, ma'ana suke dan saukar da wato a daraja na, suke saukar da asali na akan nasu, suke nuna suna da wata makana ko wata nasaba ko wata kasaita wadda ni ban da ita a nasabata. Manzo Allah sai ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, inni la afdaluhum nas aslan wa khairuhum mawdi'an wa khairuhum mawdi'an. Yace wallahi na rantse da Allah, ni na fi su kabdin su, na fi su asali. In ji manzo Allah, yace wallahi tallahi na fi su asali kaf su. Kai kana iya cewa kaf su mutanen duk duniya gaba ɗaya, da na farko da na ƙarshe, kaf ya fi su asali. Ko da ko ɗan izala ba zai yadda ba, ko da ba zai yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu.
Sai ya faɗi haka. To kaga wannan ma hadisi ne wanda kullun ya shi ma ishara ne, yana share fage ne wajen nuna wa mutane wanda fa yake da nasaba da manzon Allah ma ya fi ƙarfin arena shi, barintana waɗanda suka haifi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Barintana waɗanda suka haifi manzon Allah. Shi yasa masu kawo reni a wannan janabin, in ka kula da su, zaka ga wanda suka fi ƙi shine wanda ke da nasaba da manzon Allah. In aka ce wannan sharifi ne, su ce ƙarya ne. In an ce wannan kaza ne, su ce ƙarya ne. In an kawo babu hadisan da suka fi sawa ido irin hadisan da suke nuna darajar ahlul baitin manzon Allah. Babu hadisan da ba a wa uzuri irin hadisan da suka nuna darajar Sayyidina Ali da ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake. Wannan malamai sun sani, sai dai mutum zai yi son zuciya, musamman Ibnu Taymiyya da magoya bayansa. Shi ga ma ƙarshen tuka tuk ne. Don lokacin da Sayyidina Umaru yake cewa aqdana Aliyun, yake cewa Sayyidina Aliyu ya shine ya fi mu iya hukunci. Har ma wani lokaci Sayyidina Umaru yana cewa ya Abal Hasan, muna roƙon Allah kada ya kawo mana gagarau ɗin matsala baka wajen dan babu mai iya warware ta sai kai. Dan babu mai iya warware ta sai kai. To Ibn Taymiyyah da ya zo kan wannan hadisin sai ya ce alqada'u, ya ce wai ai maganan da Sayyidina Umaru ya ce wai Sayyidina Aliyu shine aqdas sahaba, ya ce wai wannan yana buƙatan ilimi da addini. Kaga ya kore wa Sayyidina Ali ilimi da addini. Ya ce fa kaifa yakunu aqdas sahaba fa huwa alladhi la ilma lahu wala din. Ya zai zama shine aqdas sahaba bayan ko shi da bai da ilimi bare addini? Tunda dama a can baya ya ce aslama sabiyan wa sabiyu la yaslu islamu. Dama shi a manhajin Ibnu Taymiyya musulunci Sayyidina Ali bai inganta ba.
Subhanallah. Subhanallah. Na'am.
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ba sa tare da shi, sai sun raunana shi. In ko raunana shi ya fi ƙarfinsu, to ba za su kawo shi ba ma, sai su yi burus da shi. Yanzu ire-iren wannan hadisan wajen maulidai, karin jin malamanmu suna kawo su, karin jin malamanmu suna kawo wa'annan hadisan in ka je wajen maulidai.
Na'am.
To amma tambaya da kalubalantar izala, wa'annan hadisan a ina kowace munasaba kuke shiryawa kuke kawo su? Idan babu, kenan daman yakar maulidi da kuke yi Dan kar ake karanta irin wayannan hadisan ne ana faɗin darajojin Sayyidina Rasulullahi da nasabar shi da tsarkinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Na'am, akramakallah.
To, akwai wani hadisi wanda shi ma zan kawo, wanda shine na huɗu.
Na'am.
Daga Abdullahi ibn Abbas, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa khairul arab mudir, wa khairu mudir banu Abdumanafi, wa khairu banu Abdumanafi banu Hashim, wa khairu banu Hashim banu Abdul Muttalib. Wallahi maftaraka firqataini منذ خلق الله آدم إلا كنت في خيرهما.
Na'am.
Wannan hadithin Ibn Sa'ad ya kawo shi a cikin Tabaqat nashi. Manzo Allah cewa yayi fiyayyu wanda suka fi kairiya a cikin Larabawa su ne Mudir. Daga cikin Mudir kuma wanda suka fi karimci sai Banu Abdumanafi. Daga cikin Banu Abdumanafi wanda suka fi karimci kuma sai Banu Hashim. Daga cikin Banu Hashim kuma wanda suka fi karimci sai Banu wato Abdulmuttalib, ƴan Abdulmuttalib kenan. Daga cikin su sai ce wallahi cikin su kaf ɗinsu maftaraka firqataini, ba su taɓa rabuwa gida biyu ba face sai na zama tun daga sadda an Allah ya halicci Annabi Adamu. Mun zu kalakan Allahul Adama, tun sadda Allah ya halicci Annabi Adamu ya ce ba su taɓa rabuwa gida biyu ba, ya ce illa kuntu fi khairi ma, face sai na kasance cikin waɗanda suka fi khairiya. Wato tun daga sadda aka halicci Annabi Adamu, nasabar manzon Allah duk inda ta rabu, inda manzon Allah yake ciki nan yafi khairiya, nan yafi kowace nasaba kaf ɗinta.
Allah.
Kaf ɗinta nan yafi kowace nasaba. Wannan ko ɗan Izala ya yadda ko bai yadda ba haka.
Na'am, akramakallah.
Wannan kenan. Sannan a hadisin da zan sake kawowa wanda shine na biyar,
Na'am.
akwai hadisin da Ibnu Abi Hatim yake ruwayansa da Ibnu Murdawaihi da kuma Abu Nu'aym a cikin Addala'il nashi, shi ma hadisin na Abdullahi Ibnu Abbas ne. A cikin zancen Allah ƙarshen aya, kuma Suyuti ma ya kawo su ina zato a cikin Ad-Durrul Mansur.
Na'am. Na'am.
A ƙarƙashin tafsirin ayan wa taqallubaka fis sajidin, wanda wani ya tambaye ni ɗazu.
Na'am.
Mazala cewa yayi ma za Abdullahi ibn Abbas cewa yayi ma zalan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yataqallabu fi aslabil anbiya'i hatta waladathu ummuhu. Mazala bai gushe ba yana cirata daga cikin tsatson annabawa, tsatson annabawa har zuwa lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi.
Allah.
Ma'ana kaga wancan fassarar Abdullahi ibn Abbas da aka kawo wanda ya zo a cikin farko farkon Ashifa ɗin nan, min nabiyyin ila nabiyyin hatta aka rajtuka nabiyyan.
Na'am.
Maza Allah kenan. Wannan hadisin Abdullahi ibn Abbas ne, fassarar da ya wannan aya.
Sallallahu.
Yace maza Allah bai gushe ba yana fita daga tsatson annabawa bayan annabawa, ya cire daga tsatson nan zuwa tsatson nan, ya ce har zuwa lokacin da mahaifiyar shi Sayyida Amina radiyallahu anha ta haife shi.
Na'am. Na'am.
Wadda Jalo Jalingo yake cewa tana wuta, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa inna lillahi. Hada ma wai wata da'awa yake wai ya wallafa littafi akai. Saboda irin sa aghbiya wanda an san za su bayyana a wannan zamani, shi yasa su Imamu Suyuti su As-Subki suka yi ta rubutu akan wannan fannin.
Ne.
Saboda haka wanda duk kaga an ruɗe shi da irin wannan, ɗayan biyu uku zuwa uku ne: ko dai jahili ne bai san hadisi ba, ba ɗalibin hadisi ba ne, ko kuma yana da dattin zuciya irin ta Izala wadda ta mamaye zuciyan shi, ta sa mishi ƙiyayya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abun zai ja shi baya ganin gaskiyar abu. In aka kawo masa hadisin manzon Allah sai ya koma can hadisin nan da suke makalewa da shi, ay la tukhayyiruni bainal anbiya, la tukhayyiruni bainal anbiya.
Gaskiya.
Hadisin da Al-Hafiz Ibn Kasir ma Sai da ya tada shi, ya kusan tada shi a aiki za a ce. In an ɗauki hadisin a zahirin yadda suka ɗauke shi su ‘yan izala, to ƙaryata ayoyin Ƙur'ani za a yi.
Gaskiya ne.
Wanda hadisin kawai ana kawo shi ne a babin tawazu. To hadisin da zan kawo mana na shida shine hadisin Ibn Murdawaihi daga Abdullahi ibn Abbas ya ce, Abdullahi ibn Abbas ya ce, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qultu bi abi anta wa ummi aina kunta wa Adamu fil janna. Daga wata babbar tambaya. Abdullahi ibn Abbas habrul umma ya ce, ya Rasulullah,
sallallahu alaihi
wai lokacin da Annabi Adamu yake cikin aljanna kana ina? Kaza ko wani hadisi ma wanda Imamu Tirmizi yake ruwaya a cikin Kitabul Manaqib, shi kuma da isnadin shi zuwa wannan zuwa Abu Huraira, yake cewa mata wajabat lakan nubuwa, shi kuma yau, amma shi na Abu Huraira ne yace, ya Rasulullah, yaushe ne aka tabbatar maka annabci? Yace wa Adamu bainar ruhi wal jasad, lokacin da Adamu yake tsakanin ruhi da jiki. Shine Sheikh Islam yake cewa rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun. Shi yasa kullun nake faɗa, diwanin Shehu radiyallahu anhu daga farkon shi har ƙarshen shi babu wani baiti da zaka faɗa face sai ka samu wannan baitin yana da hadisi ko yana da aya.
Na'am.
Wannan haka ne. Saboda haka wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma in zai adalci sai ya ce kalamul auliya lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum, sai ya wuce. Abin da ya gane kuma ya ɗauka ya amfani da shi, don ba littafin yara ba ne. E, littafi ne na masu kwalli a ido, ba na masu kwantsa a ido ba, irin su oye masu shiga suna ɗauko wasu ce shehu ya ce kaza ya ce kaza.
Allah ya saka.
Ya kamata a gane wannan.
Gaskiya ne.
To Abdullahi ibn Abbas sai tambayi manzo Allah ya ce wai lokacin da Annabi Adamu yake cikin aljanna, to ya Rasulullah kana ina? Kaga shi Abdullahi ibn Abbas dama ya san manzo Allah shine farkon halitta gaba ɗaya. To amma shi yana son ya gane a wannan lokacin manzo Allah yana ina ne.
Sallallahu
Yace fatabassama hatta badadna wajiduhu. Manzo Allah yayi dariya har sai da wayannan haƙwaran nashi suka bayyana. An sani kuma galibin riwayoyi da muke cin karo da su, dariyan manzon Allah, manzon Allah baya kyalkyalewa dariya kyat kyat sai dai murmushi. To amma wannan tambayar sai da manzon Allah yayi dariyan da haƙorin sannan kaf sai da suka bayyana. Saboda ai yayi tambaya ce babbar tambaya, sai dai kuma ya tambaya inda zai samu amsa. Manzo Allah sallama sai ya ce masa, inni kuntu fi sulbihi, na kasance ina a cikin tsatsonsa shi Adamu, wa hubita ilal ardi ana fi sulbihi. Har lokacin da aka sauko da shi zuwa ƙasa shi Annabi Adamu, ya ce duka yana cikin tsatson shi. Manzo Allah sallama ya ce kuma aka hau girgin Annabi Nuhu, ni ina cikin tsatson babana.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum.
Na'am, network yana mana rikici ko?
Eh, haka shehi.
To, anan manzo Allah ya ce sai aka hau jirgin Annabi Nuhu.
To, network ɗin.
Na'am.
Na'am.
Network yana rikici.
Eh, na ga daga.
Anan kaga manzo Allah sallama daga tsatson ya fita daga tsatson annabin Allah Adamu, ya dawo yanzu tsatson Annabi Nuhu, saboda an hau jirgin Annabi Nuhu da shi.
Shi.
Yace sannan kuma daga nan sai aka jefa ni cikin wuta, ina a cikin fi sulbi abi Ibrahima, ina cikin tsatson babana Annabi Ibrahim. Ma'ana kenan daga tsatson, kaga min nabiyin ila nabiyin ɗin nan tana nan kenan. Yanzu an jefa an lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim wuta ko, wallahi ya rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim ɗin nan, waƙiyarsa da Namaruzu. Yace a lokacin da aka jefa Annabi Ibrahima a wannan wutan, ina cikin tsatsonsa. Dama ka san ya ce ana da'awatu abi Ibrahim. To anan a manzo Allah sai ya ci gaba da cewa, yace walam yalqa abawayya qattu ala sifahin. Yace iyaye na kaf su ba su taɓa haɗuwa da wani abu na abun kunya ko na wani abu wanda ya ci karo da addini ko na abun faɗi ba, ba su taɓa haɗuwa ba. Da ƙarshe ya ce kai lam yazalillahu yanquluni min al-aslabi tayyibati ila al-arhami tahirati musaffa muhaddaban. Yace kai Ubangiji ba bai gushe ba yana ciratar da ni daga tsatso wanda suke a tsayi ba daɗaɗa masu tsarki zuwa ga mahaifa mafi tsarki. A tsarkake, a katangage. Yace kuma babu wani shinge da zai shingantu, ma'ana babu wani ɓari da nasabar za ta yi face sai Allah ya sanya ni ina cikin wannan ɓari wanda yake mafi alkhairi. Illa kuntu fi khairihima. To anan manzo Allah sallama ya ci gaba da bayani ne har zuwa ƙarshen hadisin. Hadisin dogo ne, ga lokaci ya ja, dama na cewa ba za mu wuce minti 30 ba, saboda an sani damar rago ne wajen daɗewa ana yi.
Akarawa kalla.
To a ko wannan hadisai dai muka tsaya a guda shida, ko da bari mu cika su zama 10.
To na'am shi.
Eh. To a nan hadisan da zan kawo mana a kai shine hadisin da na yi magana a cikin karatuna na la tukhayyiruni bainal anbiya, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin shi kuma wani mutum ne ya zo ya samu manzo Allah sallama, ya ce ya Rasulallah, ga wani mutum ya mare ni. Ko da aka duba fiskar shi aka ga ya tsuruɗu-ruɗu, ya sha mari. Ya ce ya Rasulallah, mutumin ka ne ya mare ni. Da aka binciko aka samu wanne daga cikin Ansar. Manzo Allah ya ce a kira shi. Da aka kira shi sai ya tambaye shi, ya aka yi kamari wannan mutumin? Manzo Allah sai ya ce, sai wannan mutumin sai ya ce ya Rasulallah, wani zuwa ne na same wani abu ne ya shiga daman tsakanin su, kamar yadda riwayan, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo, don ya ce istabba, sun yi kamar cacan baki ne haka.
Sai yake cewa ya Rasulullah, cewa yayi rantsuwa zai yi, yace wallazi istafa Musa alal bashar. A wani riwaya cewa wallazi istafa Musa alal alamin, ya rantse da wanda ya zaɓi Annabi Musa akan talikai ko akan mutane gaba ɗaya. Ni kuma na ce masa wa ala Muhammad aw wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina adhhurina, ce masa manzon Allah yana nan, shi kuma ya ce eh, ya ce ni kuma sai fushi ya same ni, sai na kantsama mishi mari. To anan shine manzon Allah sai ya ce la tukhayyiruni bainal anbiya, kar ku ke fifita ni a cikin annabawa, saboda wata ran mutane ran tashin kiyama za a suma, za a yi tsam a kwantsa matsama tsawa a sumar da su, kowa ya suma, amma ni ne farkon wanda zan tashi. Idan na tashi sai in ga Musa akidun bi qa'imatin min qawa'imil arshi, yana riƙe da wata gwafa daga cikin gwafannin al'arshi. Yace ban sani ba shin ya riga ni farkawa ne ko kuma shi wannan sa'ikar tashi ta farko can lokacin da yace rabbi arini anzuri ilaika, ya ubangiji nuna min in ganka. Allah ya ce mishi lan tarani walakin zuri ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'ika. To wannan sa'ikar ko ta wadatar da shi. Kaga anan manzo Allah ya nuna girman Annabi Musa. To su kuma sai suke yanke farkon hadisin, su yanke ƙarshen, kawai sai su ɗauko la tukayyiruni bainal anbiya su rinka faɗa. Ibn Kathir da ya zo kan tafsirin wannan, da ya zo cikin Bakara tafsirin tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, sai ya kawo wannan hadisi, yace wannan manzon Allah yayi ne dan tawadu. Ya ka abubuwa sun kai guda biyar daga cikin dan tawadu, kuma duk malamai sun san da cewa in ana kawo hadisan tawadu na manzon Allah ana kawo wannan hadisin, saboda ai nassin Qur'ani shi ke walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd wa ataina Dawuda zabura. A fagen annabta Allah shi ya fara fifitawa. Sannan kuma duk ingancin hadisi baya cin karo da aya. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, ka Musa kenan ko, wa rafa'a ba'dahum darajatin, annabi Muhammad. Saboda haka ayoyin Qur'ani za a zungure a ce ba za a fifita annabi ba saboda wannan hadisin, kamar yadda aka zungure wata aya wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasul, aka zungure ta aka je aka ɗauko hadisin inna abi wa abaka finnari. Wai hadisi za a yi mishi duk tawilin da za a yi mishi dan a cimma muradi, amma aya ba za a mata tawili ba saboda son zuciya.
Gaskiya ne.
To wannan shi ne. Saboda haka manzon Allah shin da yace la tukhayyiruni bainal anbiya, Allah shiga gafarta malam ka sani shi yake cewa inni lastu kamithlikum. A wani riwaya ayyukum misli, a wani riwaya inni lastu ka hay'atikum, a wani riwaya inni lastu ka ahadin minkum. A wani hadisi ma na Tirmizi daga Anas bin Malik, ana awwalun nasi khurujan idha bu'isu wa ana khatibuhum idha wafadu wa ana mubashiruhum idha aisu biyadi liwa'ul hamd. A wani riwaya Adamu faman dunahu illa tata liwa'i. A wani riwaya ana awwalu man tanshaqqu bihi al-ardu fa uksal khullata min hulal janna thumma aqumu an yamin al-arsh falaysa ahadun min al-khalaiq yaqumu dhalika al-maqamu ghairi. Duka wayannan hadisan ina suke? Ya kamata a ce mutum ya gane cewa lamari na manzon Allah in ka ce za ka zungure shi to wallahi za ka ja da ikon Allah ne, wanda ya ja da ikon Allah kuma ya wahala. Saboda haka Malam Abu Junaid za mu takaita nan sai sati in Allah ya kai mu. Wannan karatun din zai zama mai dogon zango, sai mun kammala shi kafin mu dawo ɗayan maudu'in mu insha Allah. Don wannan duka hadisan da muka kawo kawai kamar sharan fage ne, ba mu yi karatu akan nasaban shi ba insha Allah. Insha Allah abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu ladan shi, abin da muka kuskure wa ma ubari'u nafsi innani basharun. Ban sani ba ko akwai wasu jawabai ko tambayoyi, in babu kuma sai mu yi addu'a.
Ba komai sai ba komai, Allah ya saka, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, Allah ya ƙara kusanci da soyayya.
Amin amin.
Muna godiya.
Allahumma amin, Allahumma amin. Mun gode, muna ziyara.
Na shi.
Masha Allah, shukran. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والكاتب والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. To Malam Abu Junai, sai da.